Saboda inda duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, to alkhairin duniya da lahira ya tabbata a wannan guri. Shi sa Shehu Muhammad Bello dan Shehu Usmanu ya bayani a littafinsa Infaqul Maisur Fitari Bilad Tukurur, ya faɗi yanda garuruwa na ƙasar Hausa ga yanda suke. Kaga da ya zo kan Kano, mai wace kalma ya faɗa? Ya faɗi, ya fara da Zazzau, ce yana magana kan bilad Hausa, ya ce wa ausaha zakzak. Da ya zo Kano sai ya ce wa abrakuha Kano. A duk ƙasar bilad Hausa ya ce inda ya fi ko ina albarka shine Kano. To me sirrin albarkar Kano? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan Kano ne wato kowa ka gani alhamdulillahi wato a cikin abin ake kwanan da la'ilu ba za ba dai inda za ka ce yau a Kano an yi wani dare an kwana a ce ba a wani gurin ba a kwanan da la'ilu. Ishiriniya ba yanda za a ce yau ga wani dare a Kano ba a ishiriniya a Kano. Albirda, diwani, wani duk ko ina ba yanda za a ce awa 24 a Kano ba zancen manzon Allah ake ba. To wannan kaɗai ya ishe mu arziki. Allah wannan ni'ima da kai mana Allah kakkasince ta. Kuma kamar da na faɗa shine ya jawo arzikin garin. Gashi mu ba ma haƙo fetur, amma inda ake haƙo fetur a ƙasar suke zuwa nan cin arziki. To Allah ya ƙara mana albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maudu'in da aka ce magana, alhamdulillah na ji gajere ne ma ba dogon magana ba. An ce magana akan sunna da Ahlus sunna. Kaga wannan yar jumla ƙwaya ɗaya ko biyu sai isa dawa ni ba fiye san tsawaitawa a gurin maulidai ba. Sunna wato malamai sun mata ta'arifi, kowanne ya kalli menene ma'anar sunna a irin wato ɓangarensa. Malaman hadisi suka yi wa sunna tasu ta'arifin, malaman usulul fiqi su ma sun yi wa sunna nasu ta'arifin, fuqaha'u sun wa sunna nasu ta'arifin, wanda waɗannan kamar ginshiƙan guda uku su ne aka fi faɗan ta'arifinsu, domin shi ne ya fi wato samun mariƙa kan gudanar da addinin mutane. A harshen larabci da an ce sunna wato hanya kowace iri ce, ko mai kyau ko mara kyau. In a larabce in an ce sunna wata matafiya ta iya zama mai kyau, ta iya zama mara kyau. Za mu fahimci wannan hadisi maza Allah sallallahu alaihi wasallama, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Saboda kaga ashe sunna a larabce kowane irin hanya, ko ta banza ko ta kirki, domin gashi na an ce man sanna sunnatan hasanatan, kaga mai kyau kenan. Kuma an ce man sanna sunnatan sayyi'atan, kaga ashe sunna zai iya zama hanyar banza ita ma in a larabci ne ba a shari'a ba, za a iya kiranta sunna. To amma muka zo gurin wato a shari'ance, to malaman hadisi su abin da suka kallo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqudwa, kamar da malam yanzu da ya tashi ya gama bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya sa shi ya zama uswa a tare da mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Saboda haka tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya aji kowa ya bi shi, to sai suka ga wato a duk yanayinsa kowane abu abin kamawa ne. Saboda haka malaman hadisi da suka tashi ta'arifin sunna sai suka lissafa wajen abu wajen guda shida. Sai suka ce sunna ma usir anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khaliqiyatin aw khulqiyatin aw siratin. Ce a gurin malaman hadisi sunna shine abin da ya tattarar da ɗayan guda shida ɗin nan. Duk abin da aka ciro daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na magana, kamar yanzu innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, wannan magana ce aka ciro daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wannan shi ma magana ce aka ciro daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan abun sunansa sunna. Ko kuma aiki, Ko mun ce qaulin aw fi'ilin, shine duk aikace aikacen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi, ya koya yanda ake sallah, sallu kamar ra'aytumuni usalli, yanda yake tada kabbara, yanda yake yin ruku'u, yanda yake dagowa, a'a yanda yake tafiya ma. Yanzu malam di ya gaya mana cewa ga yanda yake a cikin gida, ga yanda yake a waje. To duk wani aiki da zai ya motsa, wannan aikin su sahabbai Allah ya saka musu da alkhairi, wato tsaya suka yi suka kura manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido, komai nasa sai da suka nakalce shi. Ya yake zama sai da suka nakalta, ya yake kashin gida, ya yake tafiya, kai hatta abin da ba ciro shi ake ba wani yanayi ya sa sai da suka ciro mana shi. Ibn Umar yana ba mu labari cewa wata rana ya hau kan rufi kan wani wata buƙata, ya hau kan rufin sauran gidansu, tunda gidan sayyidina Umaru yana dab da inda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umaru, sayyidina Abubakar duk makota ne, ba nisa, dab da dab suke da gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Har yau yanzu in ka je Madina, in Allah ya sa ka tafi a irin ayarin su malam shi Malam Umar Sani Fagge, Allah ya kara masa lafiya, ko ka tafi da irin su irin su, in ka je wato za ka yi ziyara plus, ma'ana bayan ka yi ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma akwai asaru na albarka, sai a ce maka daidai nan shine guri kaza. Tare da masallacin gashi fetal, amma akwai waɗanda saboda muhabba da ƙauna komai na shugaba har yanzu suna riƙensa kabiran an kabirin, wane ya gaya wane, wane ya gaya wane, daidai nan gurin shine gurin kaza. A cikin masallacin ma Allah ya sa, alhamdulillah, godiya ga Allah ba alfahari ba, Allah ya sa mun ziyarci wannan guri da malam Shehu Nasir Kabara. Wato ina jin duk inda ka taka a cikin masallacin nan malam yana riƙe da cewa na zai ce maka nan kaza ne, saboda Allah ya sa ya je tun a lokacin akwai ragowar irin dattijan malamai na Madina. Akwai wani Shehu Ahmad Bakata Gume, asalinsa daga nan ya tafi can, don har akwai ijazozi na hadisi, na ilimin hadisi da malam ya karɓa gurinsa. Malami ne gangaren masanin hadisi. Haka suka riƙa yawo, ce masa nan guri kaza ne, nan kaza ne, nan ka su kuma haddacewa suke. To har yau in ka gamu da masu irin wannan albarkar, za ka je za a yi ta nuna maka, saboda su asarul Mustafa sallallahu alaihi wasallama gurare ne da suke raya imani. A ce nan manzo Allah ya taba zama, to ka je ka zauna a gurin, wani madadi ne za ka samu daga Ubangiji. To abin da nake so in dawo zancen tarifin cewa aiki da sahabbai komai sai da suka yi ƙoƙarin su na kalto na shugaba. Ibn Umara kan sauran gidansu ya hau ba da niyya ba, sai idansa ya tsalla gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama daidai wannan lokacin shugaba ya shiga makewayi, ya maza ya duro a guje. Amma hatta wannan sai da ya ciro mana ilimi, ba kasadan ya je abu, amma hatta wannan sai da ya sajjala mana ilimi. Wani ilimi ya ba mu? Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hana a fuskanci alƙibla idan mutum yana biyan buƙatarsa, amma sai gashi ko a bata baya, amma sai gashi ya hango shi ko kan ta kan soro a cikin makewayi, gashi kuma ya fuskanci Baitul Maqdis. Kaga a nan daga nan sai aka fita mana da hukuncin cewa to ashe idan a kewaye ne wannan hanin babu shi, sai in a fili ne, domin gashi ya kalli alƙibla wato a can da a cikin banɗaki ne. To abin da yasa na kawo wannan misalin cewa kowane irin abu tsayawa suka yi daki-daki suka riƙa faɗa. Yanzu rawaninsa sai sun gaya maka ga yanda yake rawani, ga yanda yake naɗa shi, mayafinsa kamu kaza ne, faɗinsa kamu kaza ne, duk sun naƙalce wannan. To a bibiye aikace-aikacensa, ga yanda yake kaza, ga yanda yake kaza, to wannan sunna ƙauli a fi'iliya kenan, wato sunna ta ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin shi ma ana kiransa sunna. Abu na uku wanda shi ma malaman hadisi suka kira shi da sunna bayan magana da aiki shine taƙariri. Taƙariri shine a zo a yi abu a gabansa sallallahu alaihi wasallama kuma ya tabbatar da abin ba tare da ya hana ba.
Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin shiru akan baɗili, ba za a zo a yi barna a gabansa ya shiru ba. To saboda haka idan aka zo aka yi abu a gabansa ya yi shiru bai hana ba, to kamar ya buga stam ne akan halaccin wannan abun. Saboda haka shi ma yana cikin abin da malamai suka riskar da shi a cikin ta'arifin suna cewa taƙariri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali, wata rana an zo aka kawo wato tire ko kaɓaki daro na abinci gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, za a ci abinci, sai ya zama a cikin abincin, a cikin wannan ma'idar an getto nama na damo an sa. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ci wannan abinci tare da su sayyidina Khalid ibn al-Walid. Wanda daga cikin sahabbai ce, ya Rasulullahi, ga abincin nan na ga ana ce, amma daman nan, naman daman nan ban ga ka taba ba. Sai ce ai ba irin abu ne da yake na al'adar ƙasar mutane na ba, saboda haka ina kyankyamin sa. To sai na Khalid ibn al-Walid shi kuma sai ya miƙa hannunsa ya dama musu daman daman nan ya gyaggyata shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce Khalid me yasa ka ci ba ko kinsa ba kyau. So malamai suna ba da misali irin wannan, kaga wannan sunna ce ta qaririya, domin sai na Khalid ya ci naman daman a gabansa bai hana shi ba, to wannan rashin hanawar ya zama takariri. To wannan shine wato abu na uku na wato tarifin da malamai suke wa sunna. Sannan suka ce ko kuma sifatin khalqiyatin aw khulqiyya. Sifa khalqiyya shine irin yanda Allah ya kera shi, yanda shi ma dai malam da ya gama jawabi yanzu yayi wannan bayani. Ubangiji tun da yake halitta ba halittar da ya da kansa ya koda ta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu na aka gaya mana. To wannan sifofin nasa, azharar launi, ad'aja, anjala, ashkala, adabal ashfari, to waɗannan su kansu suna cikin ma'anar sunna, saboda duk siffar da za a faɗi cewa ga yanda wushiryarsa take, ga yanda gashin kansa yake, ga yanda tsayawa hancinsa yake, to duk waɗannan suna cikin sunna ta cewa sifa halƙiyya ko kuma sifa hulƙiyya, wato ɗabi'unsa, gaskiya, riƙon amana, kaza kaza, wa'annan makarimal akhlaqin wanda Ubangiji da kansa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To waɗannan makarimul akhlaqin su ma suna cikin sunna, domin wani abu ne da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ɗabi'arsa. Na shida, ko kuma sira. Siran nan suka ce wacce abubuwan da ya gudana na rayuwarsa, sawa'un kafin aiko shi da kuma wanda ya wato bayan aiko shi, cewa a ce Nana Halimatu Sadiya ta ɗauke shi an shayar da shi a Banu Sa'adin, wannan duk sira ce, sira ce kuma kafin fara saukar wahayi, to shi ma yana cikin tarifin sunna. Ko kuma ga yanda wato tarihinsa ya kasance sanda ya taho hijira, ya tafi ya sauka a kogo kaza, ya bi ta hanya kaza, sun game da Suraqati ibn Malikin, an yi kaza, ai kaga wannan duk sira ce wacce ta kuma bayan saukar wahayi, to shi ma duk yana cikin wato ɓangare na sunna. Saboda haka a gurin malaman hadisi wannan abubuwan guda shida su ne sunna, kowane ɗaya daga cikin wannan to sunna kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malaman usulu su tunda wato abin nan suke sassaƙa suke ta hukunce hukunci, saboda haka sai suka tsaya a iya namba ta uku, suka ce su sunna a gurinsu abin da aka ciro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na magana ko aiki ko taƙariri. Saboda su usulul fiqh su ne za su fito maka da hukunci a ce nan kaza wajibi ne, abu kaza mandubi ne, abu kaza kaza ne. Ta malaman usulu su ne masu wannan aikin. To saboda haka su me yafi daman su abubuwan da manatuna hukunce hukuncen shari'a yake shine abin da ya dame. Saboda haka sai suka tsaya zancen sira, zancen sifa halqiya ko khulqiya duk ba sa shi a cikin ta'arifin sunna ba. Su kuwa malaman fiqhu Wanda su kuma bayan masu usulu sun zo sun karkasa maka ahkamu shar'iyya, ga wajibi, ga mandubi, ga makaruhi, ga mubahi, ga waye. Su kuma malaman fiqhu tabbatar da gudanar da aikin shine a gabansu, sai suka zo sai suka kalli cewa su sunna a gurinsu wani abu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ya ce a yi, amma ba da siffar wajabci ko farlanci ba. Wato wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi kaza, amma wannan umarnin bai kai matakin farilla ko wajibi ba. Wato umarni ne amma yana ƙasa da matsayin farilla. Suka ce to wannan shine sunna. Shine sai ka ji an ce ga farillan alwala, ga sunnoninta. To sunna a gurin fuqaha'u wani abu, wani hukunci na shari'a wanda wato umarnin da bai kai matsayin wajabci ba, wato a matakala ta biyu, to sunna kenan. Wannan shine dangane da wato ma'anar in an ce sunna. To Ahlus sunna kuma shi na ce ba zan tunda na ga malaman da yawa a gurin, amma shi ma a gurguje Ahlus sunna wato suna wasu abubuwa ne suke faruwa sai su haifar da sunan naki. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, waɗanda suka yi imani da shi musulmi sunansu, millata abikum Ibrahim wa sammakum almuslimina ko Annabi Ibrahim shi ya raɗa mana wannan suna. Saboda haka sunansu musulmi, wani yayin sunansu muminai. Matattakala matattakala ce, daga matattakalan musulmi za a tsallaka zuwa kuma matattakalan muminai. Amma ana nan suna musulmin nan sai wani yanayi ya faru, aka yi hijira, aka bar Makka aka koma Madina. Waɗannan musulmin sai suka kasu, sai ga wasu ana ce musu muhajiruna, wasu ana ce musu ansaru. Amma dai asalan sunansu musulmi. Me ya jawo waɗannan? Dan a tantance tsakanin waɗanda dama da su aka fara tun daga Maka da wanda kuma su aka je suka taimaki manzo Allah aka zauna aka yada musulunci a Madina. Sai aka ce waɗannan muhajirun, waɗannan ansaru. A cikin su ma ana nan aka je aka yi Badar, sai aka ce ga wasu ahli Badar. Saboda haka dan a tantance muhajirun da ansaru, wane ya je Badar, wane bai je ba. To dan kar in ja mu da tsawo, lafazin a kira mutane da ahli sunna ya faru ne bayan ƙauren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan wucewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka bayan da wasu suke tunanin an ce Ahlus sunna kamar azici ai manzon Allah ne sa wani suna Ahlus sunna, har in an cewa ne ba Ahlus sunna ba ne gaje ana abin nan. To shi kansa ka ce da kanka Ahlus sunnan wata bid'a ce, domin ba da za ka iya kawo a wani hadisin manzon Allah ya kira sahabbansa Ahlus sunna. Dalilai ne suke jawowa, kamar da na faɗa da duk sunansu musulmi, sai da aka yi za ka ce ga muhajiruna ga ansaru. Rigingimu da abubuwa da suka ɗan faffaru musamman a lokacin khilafar sai na Ali karamallahu wajahu, irin abin da ya faru na tahkim, mas'ala ta tahkim, nan ba gurin maulidi ba zancen kai magana ya aka yi tahkim ba ne, wanda ya faru bayan an yi mauƙi'a ta Siffin. To a wannan a cikin jama'arsa sai aka samu wasu suka yi fitar kafa, suka munana ladabi, suka ga cewa tun da sai na Ali a irin su fahimtarsu da addini da yanda suka so mas'alar ta zama da mawkifin da suka so ya ɗauka akan wannan mas'ala ta tahkim, suna ganin su ba haka yi ba, suka ce to shi ɗin ma sun matawaye. Sai aka samu khawarij. Kuma tafiya ta tafi suka ma danganta shi ga fitar da shi daga musulunci, suka ɗora masa kaulasa. Shine aka samu a cikin musulmi sai aka samu ga khawarij. Ana nan su kuma suka ce a su suna nan tare da Sayyidina Ali, bayan da za a yi a ce su suna nan su kuma wannan matsayi ma na zancen khilafa ai babu ma wanda ya fi cancanta da khilafa duk bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a haqqu bil khilafati.
Saboda haka shine gaba da kowa a sahabbai, kuma hatta waɗanda suka riga shi ma shi ya fi cancanta yi. Sai aka ce musu shi'a, shi'atu aliyin. Ana nan sai kuma wato tafiya tana tafiya a cikin shi'ar ita ma ta karkasu, akwai rawafid, akwai imamiya, akwai waye, akwai waye, ɓangare ɓangare. Ana wato abubuwa ne suka ta faruwa a tarihin musulunci. Ana nan sai aka bullo daga kuma mu'tazila lokacin su Hassan al-Basri, wanda ya zo Wasil ibn Ada'in shi ma ya balle, ya ce itazala anna Wasil. Haka aka samu mu'tazila. To daga ballar mu'tazila da murji'a a nan Ahlus sunna ta fito. Wayannan sun kafarta sai na Ali, Hawarij kenan, da ma duk sahabbai, duk wanda ba irin fahimtar su ba sun ce ba musulmi ba ne. Waɗannan sun ce su kuma sai na Ali, kuma sannan ba su tsaya kawai iya sai na Ali ba, amma sun kuskurar da duk waɗanda suka gabace shi ma cewa shi ya fi cancanta ya khalifa. A cikinsu wasu ma har suka riƙa kafirta waɗanda suka gabace sai na Abubakar, sai na Umaru. Waɗannan murji'a su kuma suka zo suka zama tibis, suka ce kai kowa ma daidai yake yi. Saboda su khawarij sun ce duk wanda duk mai kabira dan wuta ne, duk wanda ya saban Allah ma dan wuta ne. In dai mutum ya sabo to ya zama dan wuta, ya kafirta. Murji'a su kuma sai suka zama tibis, suka ce kai kowa ma in dai kai kalmar shahada kowa ma dan aljanna ne. Ko ya hindi menene? Inna siratana anna Abdullah la nushriku bi ahada, almuslimuna ala alislam kullihim wal mushrikuna stawa fi dinihim kidada. Wani ba murji'in yana fadar su tsarin su a wake. To murji'a da suka zo suka ce kowa ma kawai in dai kai imani da Allah shikenan, in an je lahira kawai ba matsala, ko ma me mutum yayi. To sai aka samu wasu 'yan tsakiya suka fito suka ce to su kuma suna nan kan su ainihin gwadaban da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rayu da wanda sahabbansa suka rayu a kai, kuma su duk sun yadda da sahabban nan gaba ɗaya, sun yadda da Sayyidina Ali, sun yadda da Ahlul Baiti, sun yadda da shugabancin sayyidina Abubakar, sannan Umaru, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, sannan sayyidina Al-Hasan, sayyidina Muawiya, duk su sun haɗe abin gaba ɗaya. Kuma irin shirin kitimar da mu'tazila suka tafi da ita a babin aƙida na sarauta hankali da wato yin fatali da nususu na shari'a, su suka zo suka tsara a tsakiya cewa nususu na shari'a su ne a matakin farko, amma hankali shi ma yana da mauki'i. To waɗannan mutanen da suka zo suka tsaya a tsakiya cewa su za su daidai gwadaban yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbansa, sai sunan Ahlus sunna ya bi kansu. Dan me? Dan a tantance tsakanin waɗanda za a ce, saboda haka fi mabda'il amri lafazin Ahlus sunna ya fito ne dan ya tantance a jama'an musulmi waɗanda suka ce su shi'a ne da wanda suka ce su khawarij da kuma wanda su ba sa kan bin wa'ancan. To ai na zo dama point, dama ci aka faɗi su waye Ahlus sunna. To wannan ma'anar Ahlus sunna dai a taƙaice shine daga irin abubuwan da suka taso ne a tarihi shi ya haifar da wannan suna. Kuma sai Allah ya taimaki addinin musulunci da ya zama manyan-manyan bijimai na addinin musulunci suka biyo akan wannan tsarin. Mazahib ɗin nan guda huɗu, Imam Malik, Ahmadu dan Hanbali, Abu Hanifa, Shafi'i, suka zo suka diru akan wannan. Daga babin aƙida kuma babban wanda dan akwai wanda ma gaba ɗaya sunnar shi suke danganawa shine al-Imam Abul Hasan wato al-Ash'ari, wato mai aƙida ash'ariya. Domin akwai wanda suke faɗa cewa ma ainihin ma shine wato umda na abin da za ake kira cewa Ahlus sunna, wanda shi kuma ya zo a karni na uku ko mun da Shehu Dahiru Fairan mai faɗa wal Ash'ari mujaddidan qarqama ba da salasi mi'atin awama har zuwa kare. To a wannan a taƙaice shine da abin da zan faɗa. Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ahlus sunna shine abin da magabatan mu suke a kai. Wato in ka koma al-farqu bainal firaq na al-Baghdadi ya faɗi suwaye Ahlus sunna, Menene ayyukan ahlus sunna, wato wanda matakai aka bi, suwaye da suwaye suka bada gudunmawa. Ya faɗi a ɓangaren aƙida su Ash'ari, a ɓangaren hatta a ɓangaren luga su Jurjani suwaye, kuma ya zo ya kawo sufaye a ɓangaren suwaye suka tsaya a gurin suluki, suka bi gwadaban yanda manzon Allah da sahabbai suka rayu, ya kawo sufaye. In ka kuma alfarqu bainal firaq zaka ga yaya masu ahli sunna suke. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah maimaita.